Yanayin mura, da fatar 'yan uwa za su ba da uzuri. Abinda khutuba za ta yi magana yau insha Allahu ta'ala, magana ce abinda aka saba ji, tunda hali ne da ba mu bar shi ba, to kuma magana kan shi za ta ci gaba, shine hubbul mali wal jahi. Kaga son kuɗi, kaga son mukami, to abu ne wanda yake akilatu diyana, yana cinye addinin mutum. Za ka ga mutum yana da addini, amma sai a same shi ba amana. Kaga yanzu addini ya me ya zube. Don haka son kuɗi ko son dukiya da son girma, dole sai an bani mukami kaza, to yana cinye addinin bawa. Ya dawo ka ga mutum a fiska amma ba mutum a zuciya. Allah ya tsare mana imaninmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa gafararsa. Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi baka samun wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi baka samun mai kimtsa shi. Allah ya daɗin tsira ga manzanmu Annabi Muhammad da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyoyinsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta kawo layi ya zo a kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da ƙa'idojinta. Bayan wannan, ya ku bayin Allah masu daraja, mu ji tsoron Allah, domin duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah ta'ala zai tsare shi ya kare shi daga abin da yake tsoro. Idan bawa ya ji tsoron Allah, idan talauci yake tsoro, to Allah zai kare shi daga talaucin. Idan bawa ya ji tsoron Allah, idan wani abu yake tsoro, Allah zai kare shi. Duk wanda ya ji tsoron Allah, waƙahu, Allah ya isan masa. Hakanan wanda ya dogara ga Allah, kafahu, Allah ya isan masa. Da zaran bawa ya dogara ga Allah, sai a rasa wai menene sirri, wane sai kiba yake yi, wane sai ƙara kyau yake yi, menene sirrin? Ya dogara ne ga Allah. Ya fitar da zuciyarsa daga fitina. Sannan wanda ya gode wa Allah, Allah zai ƙara masa, kamar dai hutuba na satin da ya wuce. ‘Yan uwa masu daraja, muna matuƙar buƙatar jin tsoron Allah. Wannan zamani da muke rayuwa an samu ƙarancin tsoron Allah. Ba za ka ce ba tsoron Allah ba, amma kowa ya san tsoron Allah ya yi ƙaranci ƙwarai kuwa. Muna buƙatar tawakkali, mu koma mu dogara ga Allah, mu rabu da wani Allah. Mai mulki ne, a'a mai dukiya ne, mu rabu da kowa mu kama Allah. Sannan a wannan lokaci muna da matuƙar buƙata zuwa ga gode wa Allah, domin gode wa Allah shine lambar yabo da ke sa ka cancanci ƙari. To matuƙar ba mu gode ba, ƙari ba zai zo ba. Ashe kaga muna buƙatar mu gode don a ƙara mana. Ya Allah ka ƙara mana. To kaji, yau za ka samu mutumin da ya fi kowa dukiya ya fi kowa neman duniya. Ka lura ka gani, wanda ya fi kowa dukiya, kai kana nan ƙasa kana cewa idan na samu dukiya irin ta wane zan koma masallaci in yi ta ibada. A'a, kana samun irin dukiyarsa yanzu ma neman kuɗi ya buɗe. Idan mutum yana da kamfanin taliya, sai iruga isiye kamfanin gishiri. Idan yana da kamfanin gishiri, sai ya je da gudu ya sai na suga. Idan yana da na suga, ya sai na fulawa, ya sai na siminti. Ana nan wata rana sai ka ji ya sai kamfanin motoci. Ana nan wata rana sai ya tsoma kafa. Wanda ya fi kowa yawan dukiya, to ya fi sauran neman dukiya. Kana samun dukiya, kana ƙara zurfafawa wajen neman dukiya. Abin da kake buƙatuwa gare shi shine wadatar zuciya. Babu abin da ke isar bawa sai wadatar zuciya. Idan ba wadatar zuciya ka samu ba, a lokacin da ka samu kuɗi Wanda sun isa ka bauta wa Allah har ka mutu, to a lokacin za ka ga cewa bari ka koma neman dukiya. To kaji, shi ya sa manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan adam da zai samu rijiya ta kuɗi, rijiyar daloli, rijiyar nerori, rijiya ta kuɗi, sai dai ya zira guga ya ɗiba. A da ana cewa rijiya ko? Yanzu a ce da ɗayanmu yana da banki, ai kun gane maganan, a ce wannan banki naka ne, mallakin kai, ka mallaki bankin, to da zai fatan ina ma da ya samu banki na biyu. A ce yanzu bankunan shi nawa? Guda biyu ne, madadin nawa? Madadin guda ɗaya. Zai so a samu wannan. Eh, to yanzu Allah ya bashi banki biyun, ya samu na ɗayan kuma ya samu na biyun. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inda yana da rijiyar kuɗi ta biyu, labtaga salisa, zai kama neman ta uku ne. To in ya samu ta uku ma, zai kama neman ta nawa? Ta huɗu ne. Kai, ba zai daina haka ba sai radda ya ji shi tsakanin ƙasa, sai radda ya ji shi a cikin kabari, ran nan ne kaɗai zai haƙura. Ka Allah ka tsare mu da mugun son duniya. Kaga nan abin da Annabi ya faɗa, yau ka auna muka gani. Da yana da wannan, to zai ci gaba da son ya samu na gaba. A yau mutum nawa yake da banki, amma so yake yi a zo a kaɗa ganga siyasa kwashe dukiyar jama'a? Eh? Kuma yana da banki nashi, ya mallaki banki nashi, sai dai izuba wasu mutane da sunansu kawai, ana cewa ai banki kaza. A'a, hoto ne waɗannan, mai bankin yana gefe a zaune, ogan ba wanda in ya kira su da gudu za su je gaban shi suna kyarma, domin in ya daina yi da su suna ganin kashinsu ya bushe. Mutum nawa suke da bankuna yau, suke da kamfani kaza, kamfani kaza, suna zaune a gida, kuɗi na shigo musu kamar zuban ruwan sama, amma ba mu ga alamun sun haƙura ba. Mutum ya shekara 70, ya shekara 80, yana da kamfanoni gida Najeriya, yana da kamfanoni a waje, amma so yake ya zama gwamnan garinsu don ya ci gaba da ɗaukar kuɗin al'umma. So yake zama shugaban ƙasa don ya ci gaba da ɗaukar kuɗi. So yake zama sanata don ya ci gaba da ɗaukar kuɗi. Mutane ne suke tambaya, wai waɗannan 'yan shekara 60, 70 zuwa 80 da suke ta neman mulki nan Najeriya, tambaya za ka ji mutane suna yi, wai wane kuɗi ne ba su da shi? Me suke nema? To yanzu kai za a tambaya, baka taɓa jin maganan manzon Allah ba ne? Mutum yana girma, abu biyu na girma tare da shi: son duniya da kuma sha'awa, son mata kenan. Yana girma, kaga tsoho na neman 'yan mata, bai jin kunya. Ku kuke ji masa kunya, shi bai jin kunya. Idan ya samu dama aura zai yi, ba zai ji kunya ba. Yana girma yana neman 'yan mata, yana shekaru yana son tara kuɗi. Amma in ba haka ba, mutumin da bai iya tsayawa ya minti 20 a tsaye sai ya sha allurai, bai kamata ya nemi shugabanci ba ko na gidansa. Malam, akwai lokacin da zaka kai za a so a ce gidanka ka sake wa babban ɗanka, shi ke tafiyar da gidan don ka samu sauƙi. Babban ɗanka ya tafiyar da gidan, kai ko ka samu sauƙi. Za ka so a ce haka nan saboda ka samu ƙwaƙwalwarka ta huta. Amma mutum ya kai shekara 75 a takarda ma shekarun ƙarya, da gaskiyan suna gefe, amma duk da haka so yake zama shugaban ƙasa, kuma ido rufe yake, so yake sai ya zama. Wallahi kada ka ji zafinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi bayani. Annabi ya yi bayani, yake cewa da ɗan adam yana da rijiyar zinari, rijiyar kuɗi, to zai so yana da ta biyu. In ya samu ta biyu, zai so ta uku. In ya samu ta uku, zai so ta huɗu. In ya samu ta huɗu, zai so ta biyar, zai so ta 10, zai so ta 100. Kai, babu radda zai gamsu sai radda ya shiga kabari. Ashe kaga in ka san wannan magana ta manzon Allah, to ka san dalilin da yasa yake yi. Fatan mu shine, ya Allah, mu ka tsare mu kan mu fada cikin irin wannan hali. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Allah tabaraka wa ta'ala ai ya faɗi cikin Alƙur'ani, yake cewa alhakumut takathur, ko alfahari da son tara dukiya shi ya halakar da ku. Kuna nan kuna tara kamfuna, kuna nan kuna tara masana'antu, kuna tara kuɗi, hatta zurtumul maqabir. Kwatsam sai mutum ya kai wa makabarta ziyara, ziyarar da ba dawowa. Hatta zurtumul maqabir, Annabi yake faɗi cikin hadisi, ya ce yatba'ul mayyit salasa, idan mutum ya mutu abu uku ke bin shi: dukiyarsa, ‘yan uwansa, ko ba haka ba, da aikinsa. Duk za su bi ka makabarta. Wayar ji usnani, abu biyu za su dawo. Kana kallo, zanin ma da aka rufe ka da shi ba za a yi maka alfarma ba, na matarka sai an dawo da shi. Tabarman matarka ko taka ta gida ba a yi maka alfarma a shimfiɗa maka, za a dawo da shi. Dukiyar duka za ta dawo. Yan uwanka da suka yi marakiya duk za su dawo. Abu ɗaya ne zai rage tare da kai, shine aikinka. Allah ka sa mu je a sa'a, Allah ka sa mu dace. Don haka Allah yake cewa alfahari, jiji da kai, da mukami, da son tara dukiya, Allah ya ce shi ya halakar da ku. Kuna nan sai ziyarar kabari ta zo, hatta zurtumul maqabir. Allah ka sa mu je a sa'a. Allah ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Kai, 'ya'yan nan da kuke tarawa, dukiyan nan da kuke ta tattalinta, kuna tara ta, jarabawa ce, fitina ce gare ku. Dukiya ba fitina ce. Eh, idan nema ya wuce na buƙatar bawa, to yakan zama fitina. To kaji malam, da ka zo irin wannan sai ka ce Allah ji kan iyayenmu. Ka ga mutum yana rayuwa, rayuwa mai sauƙi, bai ɗora wa kansa fitina ba, bai ɗora wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa ba, rayuwa yake mai sauƙi. To amma yanzu fa mutum ya rayu lafiya lau, ya mutu bai da wani abin da za a gada sai gidansa da 'yan kwarorin shanu zuwa 'yan kwarorin awaki, bai da wani abu, ya zauna lafiya. Amma yanzu fa wa mutum ma yana ga aibu ne ya mutu ba a raba komi ba. Ana rabo ana jin daɗi, kai ko kana can kana bayani kwandala kwandala, sisi sisi, taro taro. To kaji, sai ka gama bayani tas inda ka samo shi, idan ta halal ne gaba ɗaya to kai free. Sai a ce to saura kuma ɗaya fuffuken, to ta yaya ka kashe? Eh, ta yaya ka kashe? Me ka saya? Ce wannan na sai handset, wancan na sai riga, wancan kuma fa isa kai a ƙasa, dan bai iya faɗin abin da ya yi tunda ya san tsiya ya aikata. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna li kulli ummatin fitna. Annabi ya ce kowace al'umma tana da fitina da aka jarabce ta da shi. Ni tawa al'umma, wa inna fitnata ummati almal. Fitinar al'umma ta, annabi ya ce kuɗi, dukiya. Fitinar al'umma ta dukiya. Eh, duk wannan Boko Haram da kake jin ana Boko Haram, magana ce ta neman kuɗi. Waɗanda suka tsoma hannunsu a cikin wannan Boko Haram suna da yawa. Mutum ya ga an sako mai biliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi, babu wanda zai tambaye shi yadda ya kashe su. To ko lallai ba zai so a daina Boko Haram ba. In ma an so a daina, zai kirkiro irin tasa Boko Haram ɗin don a ci gaba da bulbulo masa kuɗi. To kaji Boko Haram ba malam, ko wannan gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari, dan mutum sai ka masa adalci. To dai ba a taɓa samun wanda ya ba da kuɗi a kan tsaro ba irin wannan gwamnatin. Magana ta saboda Allah, ta adalci. Ana ganewa? Dan kuskuren su dai kawai shine in sun ba da ba su bi su je yadda aka kashe. Kaga wannan kuskure ne, dole a tambaye mutum tunda ba gado ya ci ga uban shi ba. Inda gado ne aka ga ba mai tambayar ka. Dukiya ce ta al'umma, yaya an musu abin da aka ce, nan ne kaɗai laifi. Amma fa sun ba da dukiya don tsaro. Ka je ko da Google, ka je ka duba nawa aka ba da daga 2015 zuwa yau akan tsaro, tiriliyon nawa aka ba da akan tsaro. To fa matuƙar ana bulbula kuɗi, da wuya Boko Haram ta wuce. Kuna ganewa? Eh, ka sake dubawa ɓangaren wannan 'yan bindiga. Kwanan nan fa yaro aka kama, ƙaramin yaro matashi, cewa yake ya sayo mota yaƙi miliyan 28 kuma ya kai wa 'yan bindiga. Ba maganan ƙananan bindigu ake ba. Wannan 'yan bindiga da kake ji, to tunda ya riga ya zama neman kuɗi, ya zama business, da wuya a bari. Sai dai a roƙi Allah ya maganin abin, amma da wuya a bari. Me yasa? Kuɗi ya riga ya shiga. Duk abin da kuɗi ya shiga cikinsa yana da wahala a same shi yadda ake so. Tunda manzan Allah ya ce kowace al'umma tana da fitinarta, ko ba haka ba? Fitinar al'umma ta shine kuɗi, kuɗi, kuɗi. Manzan Allah ya ce fitinar al'umma ta kuɗi. Malam, kuɗi, wane mutum? Ai kuɗi fitina ce.
Su Boko Haram, ka ji an ce ga 'yan Yahoo, a ce maka ga 'yan zamba, a ce ma ga kaza, duk magana ce ta kuɗi. Malam, ka duba yadda yara ƙanana suke kisan kai. Duk wanda yake bin social media zai ga an kama yara da ba su kai shekara 20 ba, yara ƙanana, amma sun iya guntule ma wani kai. Yara ƙanana sun iya cire ma wani, kwakule ma wani ido. Yara ƙanana sun iya ƙwacen waya. Yara ƙanana sun iya satan mashin. Malam, yanzu idan aka kama yara ɓarayi fa, waɗanda suka yi kisan kai fa, ko suka yi kidnapping, abinda zai baka mamaki, wannan yaron yaushe ya yi hankali har ya san kuɗi? Malam, jariri yana miƙo ma hannu ka bashi kuɗi. Jariri, kai ka san muna cikin bala'i. Jariri, yanzu ka ɗauki ₦200 ka ba jariri, ka so ka karɓe ka gani. Za ka ba shi ya karɓa, amma kai ka karɓa sai ka wahala. Wallahi wannan ba abin da yake gwada sai fitina. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Fitinar dukiya, yara ƙanana sun koma ɓarayi. Ko jiya ina dawowa gida kusan ƙarfe 9, wasu yara, kuma yaranmu na Hausawa, yaran Hausa Fulani, shekaran jiya an yi ƙwacen waya nan fa kusa da gidana. Wasu matan ma nan suka shigo suka samu suka tsira da gudu, nan suka shigo da gudu suka samu suka kuɓuta. To ya kamata idan an yi laifi jiya, yau kada a maimaita. Malam, shekaran jiya aka yi kwacen wayan, jiya ina dawowa 9 na tadda mutum an rufe shi ana duka, wasu da adda, wasu da kai. Me ke faruwa? Kashe shi za ku yi? Shi ai baka san abin da ya ba, yanzu nan suka kwaci waya kuma sun yanki mutum a ina, sun yanki mutum a ina. Yanzu yanzu suka yi haka, ga ya can jina-jina, ga wancan ma jina-jina, yara ƙanana, yaro ɗan ƙarami. Ko da zan ƙara sama kaɗan sai ga wani can ana bugu. Ashe ƙungiya ce ta 'yan ƙwacen waya. Wannan ba masifa ba ce? Me kake nema? Yaro ƙarami bai da mata, bai da komi, amma ya sanya ƙwace waya. Wani lokaci an samu wata matsala, aka kira limamai da fastoci ofishin DPO. Ina cikin wanda ya halatta. Wannan DPO da yake bayani, wallahi sai da na ji kamar in nitse ƙasa. Ya ce ku zo a matsayinku na shugabannin addini in gwada muku mafi yawan wanda suke da kes na sata da kwacen waya Hausa Fulani ne, 90% ga suna a ciki. Kes na Yahoo, zamba cikin aminci, Inyamurai ne. Wane ya gwabce kuɗin wane, kasuwa ya narke kuɗi, su ne wannan. Amma shan wiwi da ƙwaya da sata kuɗi da sata waya, ga sunan 'ya'yanku ne, 'ya'yan Hausawa. Wannan ba fitina ba ce? Manzon Allah ya gaskiya, kowace al'umma tana da fitina. Fitinan al'umma ta shine dukiya. An samu daga Ka'ab dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan aka samu kerakeci guda biyu mayunwata, zaki biyu mayunwata, damisa biyu mayunwata, dabbar da ke cinye wata dabba mayunwata, idan aka ɗauki wannan dabba aka jefa ta garken tumaki, ai za ta yi barna ko? To barnar da za ta yi ba ta kai barnar da son kuɗi ke yi a zuciyar bawa ba. Yadda wannan dabba za ta yi ta yaga wa'innan tumaki tana kashe su, to haka son kuɗi yake yaga zuciyar bawa, yake lalata bawa. Son kuɗi da kuma son girma, son kuɗi da kuma son girma, in ji manzon Allah. Kuma son girman ma na cikin addini, dole sai na zama liman, dole sai na zama babba, ya zan zama babban malam, ko ya zan zama shugaban kaza, ni ne shugaban ƙungiya ko shugaban malamai. Illa ce ba 'yar kankanuwa ba. To kaji, Allah gyara zukatanmu. Malam, babu masifar da ta kai irin neman mulki. Ba ka da wata masifa da ta kai neman mulki, musamman ga malamai da ɗaliban ilimi. A duk lokacin da malamai suka koma neman girma, malam, sukan je su ƙasƙanta kansu gaban 'yan siyasa suna neman shiga. Wallahi malam, abin yana bani mamaki, abin yakan bani mamaki. Da za a gina wani masallaci a wata area ta masu dukiya, a ce ana neman liman, wallahi in kana da kunya a zuciyarka sai kunya ta kama ka, sai ka rasa inda za ka tsoma kanka, yadda ɗaliban ilimi da malamai za su yi ta wulaƙanta kansu.
Yanzu ka duba yadda malamai ke wulaƙanta kansu wurin 'yan siyasa. Wata rana a wani masallaci a garin nan, bana so in faɗi, an fito sallar magariba, malami fa babba, wani mutum ba ma mai mulki ba ne, ma'aikaci ne ko na NNPC ne kuma ya ritaya, amma malam ya ruga da gudu ya ɗauko takalminsa ya kakkaɓe yana aje masa a gaba. Haba malam, haba, me zai baka? Me zai maka wanda Allah bai maka ba? Tsirara ya ganka, tsirara ya ganka. Malamin addini yana ɗauko takalmin ɗan siyasa, ƙarshe bai ɗauko takalmin ubansa ba, saboda tsabar wulakanci da wulaƙanta addini. Wai dan mutum bai taɓa zuwa aikin haji ba, sai ije ina wulaƙanta kansa wurin 'yan siyasa a bashi kujerar haji. Hajjin dole ne? Ba Allah cewa ya ga wanda ya samu ikon zuwa ba? Koko dole sai na je? Ba dole ba ne. Wani ya zo yana min tambaya aikin haji, ka san daidai wuri kaza? Na ce dakata kawai ka yi tambaya ka, ban sani ba, ban je ba. Kuma baya wulaƙanta, bai sa ka kaskanta dan baka je ba. Dole ya kaje bayan ga shekaru na mala. Akwai manyan malamai da ba su je aikin haji ba. Shehu Usman Dan Fodiyo, ka je ka bincika, su Abdullahi Gwandu, manyan malamai na gaske. Amma ka je kana wulaƙanta kanka. Wai mutum ya zo na cewa tun da aka zo gwamnatin nan shi wallahi kujerar hajjin shi ta tsaya. Wai so yana faɗa fa sau 30 ya je da kaza, amma yanzu abin ya tsaya. Wa ya ce ka je hajji sau 30? Me za ka yi? Talla kake zuwa? Ciniki kake? Ina na'ibinka? Shi ya taba zuwa sau ɗaya? Wata ka zo kana wulaƙanta addini. Babu abin da ya kai mutum neman girma bala'i ne. Ce wannan su ne kwamitin masallaci. Heran kai daɗe. Allah ya sauwaƙe. Neman kuɗi ta kowace irin hanya yana daga cikin bala'i ga al'umma. Yana daga cikin kyakkyawan iya bayani na manzon Allah da karantar da al'ummarsa, yakan buga musu misali don su gane. To yana daga cikin irin wancan hadisi, annabi ya buga misali, ya ce barnar da son kuɗi da son girma yake a zuciyar bawa, imai da bawan baya gani sai kuɗin, baya gani sai girman. Girman kawai yake so, a dai bashi girma, a ce shine babba, shikenan. Iya abin da yake nema. Sai annabi ya buga mana misali, ya ce yadda ka san damusa ko zaki in aka sake shi cikin dabbobi zai barna, haka son kuɗi zai barna a zuciyarka. Bi ma'ana ka nisaci son kuɗi. Babu wani mutum face yana son kuɗi, amma yana da kyau kana da control. Ba wanda baya son daraja da ɗaukaka, amma yana da kyau kana da tsari. Amma a ce ɗan adam i koma yana ganin ba ma mai ba da abu sai wani, abin akwai kaskanci ciki. Shi yasa yau an wayi gari masallatai da makarantun addini malamai sun karɓe su sun damƙa ma wanda ba san addinin ba. Za ka je ka tadda mutum da yake cewa a yi ko a bari a masallaci, in ka titsiye shi bai kai kanshi alamtara kaifa, bai iya fatiya zuwa alamtara kaifa ba, ko ya iya ba tajwidi bare fassara, amma shi zai faɗi yadda za a addini. Saboda lalacewar malamai ne ya janyo wannan da neman girma a wurinsa. In suka ja suka ce ba mu yadda ba, za a je aikin haji, amirul haji a nemo wani mai shan giya ko wani lalataccen mutum a ce shine amirul haji dan minista ne ko kaza, malamai su ce san ba mu yadda ba. Aikin addini na addini ne, kuma akwai masanan addini. In dai ba za a yi tsari ba to ba mu ciki, za mu je aikin hajjin mu da kuɗin mu. Allah akwai daɗi ka biya wa kanka aikin haji, akwai daɗi akan a ce biya maka akai. Allah ka sa mu biya da kanmu, mu biya ma wasu ma, mu ce ku zo ku bi mu. Malam in biya maka akai ka shiga uku, dole ka riƙa ƙasa da kai saboda a kaskance ka zo. To kaji baka zo da kanka ba sama yake, can ƙasa yake wallahi. Son dukiya yana mai da mutum ya zama bai damu ba ta ina ya samu kuɗi, bai damu ba ko ta ina, kawai su yi mai su shigo kawai. Shi ne Allah ya faɗi halin mu ai, ya ce wa tuhibbunal mala, sai ce mai hubban jamman. Allah ce kuna son kuɗi, wani irin so? Na tarawa. Ai ba wanda bai son kuɗi, amma so na tarawa shi ya kai mu ga kisan kai. Mutum yana aiki ana bashi albashi, kuma ya kama ɗaliba ya aji a kawo masa kuɗi, saboda yana ga in ya ci gaba da karɓan 100,000 ko 200 ba da zai tara. To yanzu ya za a iya tara da sauri? Don haka bari i kama ɗaliba ya ce a bashi miliyan kaza, ko ba haka ba ne?
Ƙarshe abin ya dalilin wulaƙantarsa da wulaƙantar zuriyarsa da kuma ƙarewar rayuwarsa ma cikin wulaƙanci. To kaji malamai suka ce man ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggawan abu lokacinsa bai ba, sai a mai uquba a hana mushi. Kamar wanda ya nemi mace a cikin idda, sai a ce an haramta ma aurenta har abada. To kaji, ko wanda ya kashe ubansa don ya gado, sai a haramta mai gado har abada, saboda ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi. Kai ma da kake son kai kuɗi lokaci bai yi ba, sai a haramta ma yin kuɗin. Kai ba kai kuɗin ba, kuma ba kai mutunci ba. Allah tsare mu da mugun son kuɗi. Eh, ɗabi'unmu ne suka saba wa ɗabi'un iyayenmu na neman kuɗi don buƙatar rayuwa. Haka iyayenmu suka rayu, iya kuɗinsu iya buƙatarsu, ba su yi wa kansu ƙarya. Bayan Allah suka zauna lafiya. Amma mu yanzu kowa so yake tara dukiya ta kowace irin hanya. Mace a gidan miji ta mai da gidan miji kamfani, sai ka ji aure ba daɗi yanzu. Da sai ka ga aure ya shekara 50, 30, 40, amma yanzu auren da ya shekara 10 jinjina mashi ake yi, saboda an mai da mijin kamfani. Daga da ta tsoma gidanta gidan miji, tana tsoma kafanta kawai sai ta shiga adashe. Kaga fitina ta zo, kuma ba da kuɗin da ta nema ba. Ita dai ba tela ba, ita ba wata sana'a take ba, a'a, da kuɗin da ya kawo za ta sata kuma te kuɗi. Kuma ran da baya da shi sai an ji su, saboda adashe ya tsaya. Wannan fitina ce. Ka duba wannan zamani ka gani. A wayi gari ma'aikata sun mai da dukiyar gwamnati kamar tasu. Ma'aikata fa, dukiyar gwamnati kamar tasu. 'Yan siyasa ai ba magana ake ba, da masu mulki sun mai da dukiyar gwamnati ganima. Kowa ikwashi abin da yake iyawa. Wani ma cewa yake dukiyar Najeriya ba ta karewa, ka ɗiba abin da za ka ɗiba ka ba da wuri. Fatawa yake badawa, ka ɗiba abin da za ka ɗiba ka ba da wuri. Malam, ranar tashin alkiyama za ka sha kallo. In dai ka sha, za ka sha kallo. Idan baka sha ba ne, a sha kallon ka. Eh, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ati ala nasi zamanu. Annabi ya faɗi wannan shekara 1400 can baya, ya ce wani zamani zai zo wa mutane. Bari mu ga ko shine wannan. La yubalil mar'u ma akaza minhu, mutum bai damu ba da abin da ya karɓa na dukiya, a minal halali am minal haram, ba ruwan shi. Duk abin da ya samu kawai kuɗi ne. Alhalalu ma halla biyadi, halal kawai shine wanda ya faɗo kan hannuna, to ya ma zama halal kawai. Eh, haramun kuma shine wanda bai iso ba ne, shi ma dan bai iso ba da ya canja. Haka muke. Annabi ya ce zamani zai zo mutum bai san ma ta ina yake samun kuɗinsa ba. Wanda annabi yana nuna mana tufsidu dama'ir, zukata za su lalace. Idan ba lalacewar zuciya ba, ya za ka ɗau ɗan uwanka mutum ka yanka shi don ka samu kuɗi? Ka yanka kanka mana in akwai daɗi. Eh malam, kana buɗe Facebook, kana buɗe talabishin, magana ce ta an kashe, an kashe, an kashe. Kuma duk menene? Kuɗi ne. Eh, wai takalabun nasu fihi ala jam'il mal, mutane suna gaggawa, suna rigima tara kuɗi. Wal malu, kuɗi, kai kuɗi. Malam, mutum isai kayan sata, wai business yake yi. Kasurgumin ɓarawo a zaune, duk kayan da aka sato zai saya. Kaga wannan kasurgumin ɓarawo ne wanda ya fi ɓarawo ɓarna. Duk wanda ya zauna yana sayan kayan sata ya fi ɓarayi ɓarna. Inda gwamnatin kirki ake da ita, shi ya kamata fara hukuntawa. Duk wanda ya yi satan mota, ina zai kurɗa ya saida ta? Yanzu fa akwai wuraren da in aka saci mota, ba ta minti 30 an riga an yi filla-filla da ita. Eh, minti 30 ba ta yi an gama da ita. Kuma ba a cewa ba a sani ba, sai dai ba aikin za a yi ba. Mutum yana zaune, sana'a shi kenan, da katon cikinsa yana siyan kayan sata. Wai abin da yake, wai shi business yake yi. Wani aiki kake yi? Businessman. Bi isa ha'ula'i, tir da irin wannan business. Dukiya, idan mutum ya kama dukiya a hannu, musamman ta haram, takan mai da bawa ya riƙa neman girma, yana neman daraja, yana neman mulki, yana neman mukami. Kai, abin da ya fi wannan muni, ya fi shi haɗari ma, a ce yana neman mulkin ne da suna addini. Neman mulki da sunan me? Da suna addini. Ba za mu daina muna faɗin wannan ana jin haushi. Wannan irin siyasa ba ta da alaƙa da addini.
Muna ganewa?